Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar Asabar 8 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuna muna tare da dogon shirin nan, wato mai dogon zango. Shine mai taken na nesa albishirinku. Kuma mun ce ya karkata ne ga al'umma da suke ansar da awon musulunci, wasu ma suna ƙasashen da ba na musulmi ba ne, suna aiko tambayoyi. Muka ce to bari mu shiri mai dogon zango wanda duk abin da za su tambaya bi iznillahi ta'ala da ma wanda ba su tambaya ba za mu kawo shi. So muka ce manufofi na addinin musulunci su za mu hara magana kansu kafin mu je kan ibadu. Addinin musulunci za mu kawo manufofin shi guda 10. Na farko shine kare rayukan al'umma. A na biyu sai muka kawo kare lafiya al'umma. Shirinmu kashi na uku muka kawo kan kare hankula na al'umma. Shiri na huɗu muka yi magana kan kare mutuncin al'umma. To yau za mu yi magana kan musulunci ya tanadi kare dukiyoyin al'umma. Addinin musulunci bai yadda wani ya taɓa dukiyar wani ba. Amma Allah ce da ka saci kayan wani a yanke hannun da ya sace. Wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Ya isa. Allah ya ce barauniya namiji ko barawo, wato barauniya mace ko barawo namiji, duk wanda ya sata ya ɗauki kayan wani, Allah ce ku yanke hannunsa. Kaga wannan kare dukiyoyin al'umma ne. Shi Allah ba wai yana buƙata a yanke hannun ba ne, wannan abun shi ya buƙatarsa, a'a, buƙatar shi ka a sate. Shi yasa aka yi hukunci mai tsauri yadda ka guji kayan wani kakka taɓa.
Gaskiya ka yanke ma.
Ba wai dakon ka ake wai kai sate dan a yanke hannun a hakan kamar ya burge ba, a'a, kakkai kawai shine dalili. Ina fata an gane. Amma kuma da ka sake kasata, to a yanke hannunka. Hamma wanda ya zama sana'a shi sata ne, ya je ya kashe mutane ya kwashi dukiyoyinsu, Allah ce wannan duk inda aka gansu ayyu qattalu aw yusallabu. Allah ya ba da damar kashe su. Kuma ba za a kashe shi dan sata ya kaɗai ba, dan dalilin kashe mutum da yake yi ya kwashe dukiyar shi. Shi yasa ya zama ɗan ta'adda, sai Allah ce to in an kama shi, shi ma ta'addancin za a yi mishi. Kai ba wai magana sata ba, ana zanne lami lafiya ma ka zo ka ce za ka ranci kuɗin wani, sai da Allah ya ce to a kira shaidu a rubuta don kare dukiyar al'umma. Sai an rubuta. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ya isa. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, in za ku yi mu'amala da bashi ila ajalin musamman, zuwa lokaci ambatacce, sai an ambaci ranai, faktubu, to ku rubuta shi. Saboda haka ka'idar bashi baka ansa kuɗin mutum ka ce wai sai Allah ya baka, sai an haɗi rana kaza. Shi yasa aka ce ajalin, shi kuma ajalin musamman a ambaci lokacin, kuma a kira shaidu mutum biyu. Fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman taradawna min ash-shuhada'i an tadilla idahuma fatudhakkira idahuma al-ukra. Allah ce in an rasa maza biyun ma, to a nemi namiji ɗaya mata biyu madadin wancan namijin. Sai a sa namiji ɗaya mata biyu. In kuma an samu namiji biyu shikenan, ba sai mace ta shigo ba. Sai a rubuta. Da haka ba daidai ba ne kar ma ka ba mutum bashi inda ya ce ka bashi wai sai Allah ya bashi. Wannan ba ka'ida ba ne. Sai ya faɗi ranar, insha Allah ma ya faɗe ta can ga baki, ka ku rubuta ta ga rubuce. Ku rubuta cewa rana kaza wane ya anshi kuɗin wane kuma zai biya rana kaza, a baki sai ku ce insha Allah.
Shikenan.
Amma wani yanzu kan kwana kawai zai tare kai ce da Allah wane 10,000 nake so, insha Allah sai Allah ya kawo. Ko kuma sai an albashi. A'a, wannan duk magana banza ce. Yaushe za ka ba da kuɗi? Kadiba yanzu an rubuta ma ga takardai kawai sai a baka da takardar shaida kai ta yawo da ita, an ki baka kuɗin. A rubucen ga ya rubuce rana kaza ne ga watan kaza, da rana ta yi kawai sai dai shiru ta gaya maka. Saboda haka Allah ya ce kul a rubuta bashi, to ina ga ai magana sata. Kaga Allah yana magana ne nan kan kare dukiyoyi na al'umma. Har Allah ya hana caca dan kan wani ya cuci wani akan dukiyar wani. Da ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal khamr, sai ya ce mi wal maisir. Maisir ɗin nan shine wato ka samu kuɗi a cikin sauƙin da ya wuce hankali. Ai almaisiru sauƙi ne. Ina fata an gane. Baka ji an ce yas'alunaka anil khamri wal maisir ba?
Aka ce wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisura. In mutum ya shiga kunci kana bin shi bashi, to ku saurara mashi ila maisura, zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Kenan almaisir sauƙi ne. To samun kuɗi ta sauƙin da ya yi oba, wani ya je ya wahala, sai ya gama wahala kawai sai ka yi wata dubara ta cuta. Mu ɗauka yanzu caca, mutum ya je ya wahala ya samu kuɗi, kawai kana iya juya wata takarda sai ka ce gaba ɗayan kuɗin shi sun koma naka. Kaga ba abu ne da za a zanna lafiya. Shi yasa Allah ya hana nan kare dukiyoyin al'umma ne. Kuma dalilin kare dukiyoyin al'umma, Allah ya ce maraya idan an fuskanci cewa hankalin shi bai kawo ba, ka a bashi dukiya dan kai ya ɓannata ta ya girma ya tashi cikin bala'i. Shine wala tutu subha amwalakum allati
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما.
Ka ji Qur'ani, Allah ce kar ku yadda ku ba wawaye dukiyoyinku. Nan an ambace su dukiyoyinku amma nasu ne, saboda allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Nan ba wai ana magana wa wakilcin da aka sanya ku ba ne, nan ana magana ita dukiya allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah ya sanya mutuncin ku yana jikin dukiya ne. Mutuncin ku yana jikin dukiya. Daidai ruwan da za a baka ka sha ka rayu, in baka da kuɗi baka samun su. Ko abincin da zaka ci, ko hular da zaka sa, ko riga, ko taguwa, ko alfarma, ko kima, ko kayan da zaka yi karatu, hatta Qur'anin kanshi sai kana da kuɗi a baka shi. Saboda haka kenan mutuncin ku yana jikin dukiya ne malam. Domin duk abin da zaka yi sai da ita, gida, masallaci, inda zaka kwanta, ko mine ne. Idan har ka energy bata shiga ba, ruwan da zai zubo sama ma sai dai ya buge ka, saboda ai sai an yi motsi a samar da wurin da za a natsu ya zama ruwan ya zubo bai zubo bisa kanka ba. Ina fata an gane. Saboda haka musulunci ya lura da kare dukiyoyi na al'umma. Sati mai zuwa kuma za a ji mu da kashi na shida a ji inda muka sa gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuma muna tare da wannan shiri mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku, wanda ya karkata kan al'umman musulmi da ke ansar da awon musulunci daga nesan duniya suke turo tambayoyi, wanda wasu ma ba a ƙasashen musulmai suke ba. Muka ce to bari mu ɗauki shiri mai dogon zango wanda duk sadda muka yi sati 10 muna yi, insha Allah sai mu tafi hutu, sannan kuma mu komo zango na gaba. To yanzu muna cikin zango na ɗaya kashi na shida. A kashi na ɗaya mun yi magana akan kare rayukan al'umma, shine manufofin addinin musulunci guda 10 da za mu kawo. Na biyu, kare lafiyar al'umma. Mun yi shiri na uku wanda ya magana kan kare hankulan al'umma. Na huɗu mun yi magana kan kare mutuncin al'umma. Na biyar mun yi magana kan kare dukiyoyin al'umma. Yau kuma za mu yi magana a cikin na shida kan kare haƙƙin masu rauni. Addinin musulunci ya tanadi ƙwato haƙƙin waɗanda suke da rauni. Musamman kafin zuwan addinin musulunci, kafin manzon Allah ya bayyana ya karantar da addinin musulunci yanda yake, saboda tsakanin shi da Annabi Isa an samu wata tazara da ya zamto ba wani annabi. To ya koma mata kansu ba a ba su gado, har su kansu kasa su ake a matsayin gado. In an zo raba kayan mahaihinka, mahaihiyarka kawai za a hidda, hatta cikin matan shi in akwai wata yarinya ana iya cewa to a haɗa ma wani da ita, shi ne babba. Saboda kwaɗewa da rashin sanin addinin musulunci sai Allah ce a'a, ita ma mace ai mutum ce mai zaman kanta, ba wai magana a raba ta gado ba, ita ma he an ɗebi gado an bata, dukiya ake rabawa gado, amma mata ba su daga cikin dukiyar mutum da za a kasa, su ma kasawa za a yi a ba su. Allah ya ce wa yastaftunaka fin nisa.
ويستفتونك في النساء.
Qulillahu.
قل الله يفتيكم فيهن.
Ya isa. Allah ce wa yastaftunaka fin nisa'i, suna tambayar ka dangane da mata. Qul, ka ce Allahu yuftikum fihinna. Allah shi zai yi baku fatawa a cikin lamarin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da Qur'anin da kuke karantawa shine in kun bi za ku gane meye haƙƙin mata. Fi yataman nisa'i lati la tutuna hunna ma kutiba lahunna. Dangane da matan da ba ku ba su haƙƙin su na gado wanda Allah ya ce a ba su. Wa targabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildan, har ma so kuke ku aure su suma a matsayin gadon. Saboda haka Kenan addinin musulunci akwai ƙwato haƙƙin masu rauni. Shi yasa aka ce idan mutum ya mutu to a raba gado, domin akwai wanda cikin ciki yake bai hito ba balle ya ƙarfin da zai anso haƙƙin shi. Akwai wanda ɗan shekara 2 ne, ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ƙananan yara. Ga kuma yayinsu manya, wani ya kai shekara 30 ko 40. Don haka idan ba a kula da wannan ɓangaren ba, ana iya kawai manya-manya 'ya'yan su handa mai dukiye, kai yaro ƙarami sai dai an yi tuwo a riƙa baka kana ci. To addinin musulunci ya ce a'a, a raba, ko yaro cikin ciki yake a bari a haiho shi ya zo a kasa a bashi nashi. Yusikumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Lizzakari. Allah ce Allah yana maku wasiya dangane da 'ya'yanku. Dukiyar da kuka bari, lizzakari mislu hazzil unsayaini. Namiji yana da kason mata biyu. Idan aka bar abu uku, aka bar namiji aka bar mace, to wannan abun guda uku sai a ba namiji biyu, a ba mace ɗaya. Kenan addinin musulunci ya zo da ƙwato haƙƙin masu rauni. Don haka idan sati na gaba ya yi kuma za a ji mu da abin da muke tafe da shi a cikin kashi na bakwai. Wannan kashi na shida ne. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka.